Musa Abdulhamid.
To, ka ɗan riƙe abin haka kusa da bakinka. Yawwa. Sunanka ka ce?
Musa Abdulhamid.
Daga ina?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi.
Eh.
Tun daga Bauchi ka zo nan?
Tun daga Bauchi na zo nan.
To, menene ƙorafinka?
Ƙorafina, akwai wani Sallau Musa Duguri.
Wane?
Sallau Musa Duguri.
Na'am.
Da ya zo ya same ni wata rana a shagona a kan yana da kayan da gwamnati ta masa auction. Shi direba ne a Government House.
Shagonka a ina yake?
Eh, a IBB Square a Ƙofaram.
IBB
Square a Ƙofaram.
To.
Eh, shi ne muka je da ni da shi da wani ana ce masa Alhaji Mato da kuma wani injiniya Shaibu. Muka je muka ga kaya.
Wane irin kaya ne?
Wasu ƙarafuna ne da gwamnati ta yi hanya irin wanda mutane suke hawa su sauka. High bridge.
Eh.
Yawwa, to shi.
Irin ƙarafunan scaffold kenan.
Irin ƙarafuna, Eh.
Scaffold.
Eh. So da na gani muka yi magana da su, na ce ina son kayan amma ba zan iya yin magana ba sai na ga takardun kaya.
Na'am.
Sai ya ɗauke ni zuwa ofis ɗin wani ana ce masa Chiroma Malle. Ahmed Chiroma Malle.
Na'am.
Perm sec ne, permanent secretary ne. To da ya kai ni ofis ɗinsa muka je muka same shi, sai ya tabbatar mana cewa shi wannan ɗin gwamna ya ba shi kayan. Already ma asali ma shi ya samu magana ma daga bakin odilan gwamna na lalle an ba mu wannan ɗin Sallau Musa Duguri ɗin. Mu je mu yi ciniki.
Shi wanda ya zo ya same ka kenan.
Eh, to shi ne.
Shi dama ka san shi ne?
A na san shi dai a Government House. Eh, amma ba mu taɓa wata alaƙa na kasuwanci tsakanina ni da shi ba. To shi kenan da muka yi magana da shi
Ya haƙuri. Shagon da ya zo ya same ka, me kake yi a shagon?
Eh, shagon nakan sayar da motoci ne da kuma ƙarafuna irin na wanda ake gina bodunan trailer haka. To wannan kayan ma asali ba ni ne zan yi amfani da shi ba, mai gidana ne ya bani amanan in na samu irin wannan kayan in masa magana.
Ya san ka cewa kana irin wannan hulɗoɗin na siyan waɗannan ƙarafunan ne?
Eh, ya sani. Eh, ya sani. Eh, ya sani, ya sani.
To muna jin ka.
Eh, ya sani. So da muka je muka yi magana a gaban perm sec ɗin, ya ce eh, lalle gwamna ya ba shi kayan, mu je mu yi magana. To da muka je muka daidaita muka dawo wajensa, muka ce to mun daidaita kayan nan, ya sayar mun miliyan 5. Zan ba shi kuɗi. Ya ce to ga takarda. Maza maza ya ba mu temporary approval na mu je mu cire kayan saboda umarnin gwamna ne. Ya ba mu takarda in je in biya shi kuɗinsa. Sai na biya shi miliyan 5 ɗinsa. Na kuma ɗauka 500,000 ɗin shi kansa muka daidaita. 100,000 ma na ce zan bayar, suka ce a'a. Nan ofis ɗin me maganan 100,000, da ƙyar muka daidaita 500,000. Na ce musu to ba zan ba su haka ba, sai dai mu rubuta kafin ba su. Sai na ba su 500,000 muka yi rubutu da su, suka kuma bani wannan temporary approval ɗin. Muka je za mu je mu cire kaya. Na biya 'yan sanda saboda su tsaya hanya kar a samu matsala wajen go slow ɗin hanya, a kashe hanya haka. To muna zuwa sai aka ce kaya gaskiyan magana akwai wani damuwa akan kayan, ba za mu iya ɗaukan kaya ba.
In ji wa ya ce haka?
Wasu suka zo suka ce wai kayan na wata ma'aikata ne, ba wannan ofishin wannan ɗin ba ne ba. To mu dai ba mu san haka ba, muka kira shi ya zo gurin ya ce mana mu yi haƙuri nan da kwana 3.
Wa kuka kira?
Shi Chiroma Malle ɗin. Muka kira shi ya zo wajen da motarsa, ya zo ya same mu. Suka kama Mun ba su kuɗi.
Kuma bayan kun ba shi kuɗi ne aka Nawa kuka ba shi?
Shi mun ba shi 500,000. Shi kuma wannan mun ba shi kuɗinsa miliyan 5.
Shi wa?
Shi Musa Sallau Duguri.
Eh.
Yawwa, shi kuma Shi kuma mun ba shi 500,000 wanda ya ba mu takardan temporary approval ɗin.
Nawa kuka ba shi? Jimillan kayan an yi ciniki kafin?
Eh, ciniki da muka yi miliyan 5 ne.
Eh.
Shi kuma wancan mun ba shi 500,000 wanda ya ba mu takarda daga ofis ɗinsa. Mun ba shi 500,000.
Ina takardar da aka ba ku?
Eh, yana nan duka a wajenmu.
Kun ba Momi Police?
Eh, mun bata.
To muna jin ka.
Yawwa, to shine da muka zo cire kaya aka samu matsala, ya ce mu yi haƙuri nan da kwana 3 za su daidaita tsakaninsu. Shi Chiroma Malle abin da ya faɗa mana kenan. To daga nan da kwana 3 muka sake komawa, abu dai ya canza. Ƙarshe dai aka cire kaya, aka je aka tara kayan a State Development Board. Sai ya ce mana mu yi haƙuri Za mu ɗauki kayanmu. Muka sake koma ofis ɗinsa muka same shi, muka ce to ka ji ranka dai daga shi har yanzu.
Ofis ɗin Wane? Ka dinga faɗin suna.
Ahmad Ciroma Malle. Muka je ofis ɗinsa, sai ya tabbatar mana cewa mu yi haƙuri, kaya dai suna magana, za mu ɗauki kaya. To daga ƙarshe ma ya ce mana akwai kuɗi da shi wannan da aka ba shi kuɗi bai biya gwamnati ba, so saboda haka yanzu za mu ƙara kuɗi miliyan 2, in ji Ahmed Ciroma Malle. Za mu ƙara kuɗi miliyan 2, so saboda a je a biya kuɗin mu ɗauki kayanmu, babu wani matsala. Muka ce to mun amince. Sai ya ce mana to yanzu ga wani auctioneer namu, auctioneer da muka zo da shi ba zai masu aiki ba, ga nasu auctioneer su, abokinsa ne. Sai ya haɗa mu da shi, muka ba shi kuɗi naira 950,000 a kan zai je biya kuɗin gwamnati, za mu zo mu cika sauran kuɗi mu ɗauka kayanmu. To tun daga lokacin muka yi ta bin su, gobe ne, jibi ne, abu da ya gagara. To he muka je ofishin gashi nan shugaban ma'aikata, head of service.
Na ina?
Muka je muka same shi, muka ce Na can Bauchi.
Na ina?
Muka ce ga complaint din da muke da shi. Sai head of service zai ce mana shi yana da sanin wannan magana din.
Yana da masaniya.
Yana da masaniya.
kai.
Ya ce gaskiyar magana gwamna ya ba wannan din kayan, amma mu yi haƙuri, gwamna ya tafi Saudi, in ya dawo zai zo ya yi masa magana a bamu kayanmu. Muka ce to babu damuwa. Muka jira nan da wata 4, wata 3 kai, bai dawo ba. To da ya dawo muka je muka yi ta zuwa, muka yi ta zuwa dai, bai samu ya ba mu kayanmu ba. To daga ƙarshe muke tunanin to wannan abu dai ko da matsala ne. Muka je ofis din wani ana ce masa Gambaki. Sai ya ce mana gaskiyan magana wannan yaudaran mu suke yi. In gwamna ya ba da kayan nan, to lalle lalle ya je ya karbo takarda a rubuce daga gwamna cewa shi ya ba da kayan, kayan mu za a ba mu. In ba haka ba mu je mu karɓa kuɗin mu. Da muka zo muka samu Ahmed Ciroma Malle, muka ce masa to fa ga abin da aka gaya mana cewa fa in takardan, in gwamna ba ya ba da takarda a rubuce ba, kayan mu fa ba zai fita ba. Saboda haka mu muna ganin kamar suna ƙarya da gwamna ya ba da kaya, gwamna bai ba su kaya ba. Saboda haka ya za a yi? Suka ce mana mu yi haƙuri. Muka sake yin haƙuri zuwa wata ɗaya, muka sake komawa. Again abu bai canza ba. Sai muka yi shawarin gara mu kama shi wancan wanda muka ya fara kawo mun tallan kaya kafin mu je ofis don Ciroma Malle. Muka je muka sa 'yan sanda suka kama shi, muka kai shi area command. Da aka kai shi area command, sai suka yi ta masa barazana ma wani police a gurin cewa a sake shi, ya ce shi ba zai sake shi ba. Ya kai kwana 10 a gurin. Head of service ya turo mutane akan a zo a karɓe shi. Shi wannan police din ya ƙi ba da amanin cewa za a sake shi. Sai ya sake tura maganin mu zuwa State CID. Da muka je State CID, kwanansa 3 a can, aka sake yin magana da mu, aka ce mu yi haƙuri mu daidaita, mu dawo za a ba mu kayan mu nan da kwana 14. Muka ce masa ga abin da fa muka yi ta yi da su, sun yaudare mu, sun cutar da mu, ga kuɗi, ni ba kuɗi na ba ne, kuɗin wani amini na ne da ya yarda da ni ya ba da kuɗin, shi mai harkan gina boduna ne na tirela da wannan ƙarfe ɗin, ya ba da kuɗi. Saboda haka su yi haƙuri. Ya dame ni har mun je da shi ofis ɗin perm sec da permanent secretary da kuma ofishin head of service duk tare da shi wanda ya bani kuɗi na basu su. Saboda haka a karɓa mana kuɗinmu, kayan nan ba samun kayan nan za mu ba. Suka ce ai tunda an ce magana na hannunsu za a ba mu kayanmu. Muka ce to babu dama. Muka yi haƙuri dai. Bayan sati 2 da suka ce, muka koma mai ake ciki, suka ce ai yanzu head of service ya zo ya sa an ba da belinsa da sharadin za a ba mu kayanmu, amma tun da ba a ba mu kayanmu ba, kawai mu canza abin da muke gani za mu yi. To muka sake ɗaukan maganan muka kai Zone 12. Can kuma suka kira su ma ba su je Zone 12 ɗin ba. Su 'yan sandan, takarda da aka turo musu cewa case ɗin a mayar Zone 12 ba su kai ba. Sai muka je muka sake ɗaukan maganan, muka samu lauyanmu, muka ce to fa ga halin da muke ciki. Sai ya ce to zai rubuta takarda na janye wannan ƙara daga State CID a kai EFCC. Muka ce to ba da mun yadda. Muka tafi EFCC can da shi wata 4, har yanzu ba su sake kira mu ba. Yanzu wata 6 kenan ba wanda ya kira. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu akan wannan mu samu su ba mu kuɗi ko kaya, babu kaya babu kuɗi. To ina roƙon wannan gidan rediyo mai albarka, shi yasa na ce barin kawo maganan nan a nan.
A duba wannan abu. In lalle da gwamna ya ba da wannan kayan ne, gwamnatin jihar Bauchi gwamna ne mai adalci da zai yi ƙoƙarin da zai yi, ko maganan suka ji za su ɗauki kayan mu su ba mu. To yanzu ma babu kayan, mun samu labari sun kwashe kayan, kuma mun je mun tabbatar babu kayan, kuma babu kuɗin.
Kuma babu kuɗin.
Babu kuɗin mu.
Nawa ne jimillan kuɗin ku gaba ɗaya a
Kuɗin mu gaba ɗaya miliyan 6 ne. Miliyan 5, 500,000, sai 500,000 da ya ce mu ba mu wanda suka zo suka sami ni tare da shi.
6.
Na ba su 250,000, sai kuma auctioneer da mu muka zo da shi zai mana aiki suka kore shi ɗin, suka kawo nasu auctioneer. To shi ma mun ba shi 250,000, kuɗi ya zama miliyan 6 daidai a hannunsu. To banda kuɗin da ni na kashe a wajen 'yan sanda, wannan shi ban sa shi a cikin lissafi ba. Sai kuma kudade ƙanana ƙanana wanda akan ce ofis ɗin wani zan je, wani ya zo ya same ni in ɗauka 100,000, 50,000 in ba su kuɗi mai nauyi haka, duk wannan ban da shi a cikin lissafin abin da muka yi. Amma gungurin kuɗi da yake hannunsu kenan shine wannan.
Shi wannan bawan Allah wanda ya fara zuwa ya same ka, ka ce sunan shi?
Sallau Musa Duguri.
A ba mu lambar shi. Masu kallon mu da saurari, kafin lokacin da ina ganin wannan shi ne wata na biyu kenan ko wanda bawan Allah nan ya kawo ƙorafin nan.
Ga number a nan.
Mun yi ƙoƙarin shi Sallau mu yi waya da shi, bayan mun yi waya da shi ya faɗa mana cewa mu yi haƙuri mu ba shi lokaci. Lokutan da ya ɗauka muka ba shi. Muka sake kiran shi da bawan Allah nan suka ƙara dawowa. Muka sake kiran shi sai ya ce ba zai samu zuwa ba, domin shi ma'aikacin gwamnati ne, sai ya samu dama daga gurin mutanen shi. Muka ce to yaushe zai samu damar? Ya ce zai tambaya tukuna. Daga baya da suka ƙara, ya ƙara sa mana lokaci, lokacin yayi ya ƙara, suka ƙara dawowa a wannan lokacin, muka sake kiran shi. Sai ya ce ba a ba shi wannan damar ba. Kuma ma ko da an ba shi damar ba zai samu zuwa ba saboda su wa'innan bayin Allah sun ɗauki maganar sun kai hannun EFCC. Bayan duk wancan ranakun sau uku da ya sa mana kenan. Sannan ya dawo ya ce ba ma zai samu wannan halartar nan gurin ba. Saboda haka sai dai a bari su EFCC su je su yi bincikensu. Haka muka yi da shi. Kuma alhamdulillahi har record na wannan maganganun muna da shi. Yanzu shi Sallau ka ce ko?
Eh.
Za mu kira shi domin mu ji daga gare shi. Lambar Sallau yanzu ita muke kira, kuma lambar shi ita ce 080 60
Na'am.
93 77.
Na'am. Na'am.
Mummy Police. Ok, to bashi na gani. Sallau wa ka ce sunan shi?
Sallau Musa Duguri.
Kai kuma sunanka? Bari mu cire wannan saboda ƙaran yana ɓata mana.
Na'am, ɗan Hajiya.
Sunan da ke jikin afisa. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Yawwa Malam Sallau, sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Sunanka?
Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
To.
Eh, ina kiran ka ne nan daga nan gidan rediyon mu na Human Rights Radio and Television Brekete Family. Eh, da ni da kai muna nan kai tsaye a rediyo da talabijin, za mu iya magana yanzu ko in baka lokaci sai ka kira mu daga baya?
Muna wajen tafsirin gaskiya yanzu.
To mu baka daga nan zuwa yaushe?
Bayan sha'i.
To ai lokacin mun riga mun tashi shirinmu, ko za ka samu guri kaɗan ba mu lokaci kaɗan mu magana?
Kai, gaskiya abin da nake ciki important ne yanzu wallahi.
Eh, Malam Sallau. To Malam Sallau ya yanke waya. Malam Sallau ya yanke waya. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana.
Mummy Police, bawan Allah na ya ce akwai takardun da ya baki wanda suka bashi na wa'innan kayan.
Na'am. Na'am.
Ko da yake za mu nemi izini wurin shi baban namu kafin mu sa duk duniya ta gani.
Okay to.
Amma za mu sa. Bawan Allah, ka koma ka zauna. Kar ka damu.